Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Girgiza kai na ina ƙoƙarin komawa in kwanta, ya ce a'a ba fa kwanciya zaki ba. Zama zaki yi mu ci naman nan tare, ko ba haka ba Yusuf? Dan Allah malam ka tashi mu fita, kada ka damar min da ƙanwata. Hutu take so yanzu, haba, ni ma ku tausaya min mana. Ya faɗa yana miƙewa tare da faɗin amarya zan ɗan raka wannan sarkin nacin ya tafi ya ba mu wuri. Na zo mu yi jinyar a tare. Maryam, dan Allah idan ya fita ki rufe mana ƙofa. Please, so yake sai wannan matar tashi ta dawo ta karanta mana haukarta. Kuma ina fama da kaina. Haba ai ba za ta yi halin nata ba yanzu. Ta zo ta gaida ki ba, ba yanzu ta zo ta gaida ki ba ana. Ai ta sadu da yanzu da alama. Yusuf ya ce kayya, wannan duk ladabin shegu ne da wata dai a ƙasa. Nafisa ce za ta shigo don Allah, wai gaida Khadija. Fita suka yi, sai da suka fita ne yake koro ma Yusuf abin da ke faruwa a gidan tsakanin shi da Nafisa ɗin, inda yake faɗa mishi ya ba su kwana ɗaya su kwashe nasu ina su su bar mishi gidan shi. Ba ya son ya sake ganin sa a gidan dan suna yawan takura ma rayuwar shi yanzu. Kuma ga Khadija duk da bata yi magana ba ya san zaman nasa a gidan a takure take da su. Baya son ya sake ganin sa a gidan dan suna yawan takura ma rayuwar shi yanzu. Kuma ga Khadija duk da bata yi magana ba ya san zaman nasa a gidan a takure take da su. Yusuf ya ce tun farko ban so ka ajiye Khadija a wannan gidan ba, amma wannan makiyar matar taka ta kawo salon yaudarar da ta ce dole sai a nan za ka ajiye Khadija ɗin don kawai su takura ma rayuwarta ita da ‘yan uwanta. Ɗakin mu Maryam ce ta lallaɓa don in watsa ruwan ɗumi ko jikin nawa zai ƙara sakar min in ji daɗin barcin da dare. Ban ƙi ta taɓa bayan ta haɗa ni ta zo tana faɗa min in tashi in je in watsa ruwan yana bayi ta shirya min. Na ji daɗin wankan da na yi ɗin a lokacin. Dan na ƙara jin jikina ya sakar min sosai. Ina fitowa da shi na fara arba zaune a bakin gado yana jira na a lokacin. Kin fito? Ya ce min. Ciki ciki na karɓa mai tare da faɗin i, kawai na nufi wurin miro ina buɗe mai na lakato zan shafa ma jikina. Hannuna na ji ya riƙe tare da karɓar man ya fara murza min a jikina a hankali ina rintse idanuwana. Dan yanayin na shiga ta sosai duk da halin da nake ciki. Cikin dauriyar murya maƙale na ce da shi don Allah ka bari mana, jikina ciwo yake min wallahi. Zai daina, ya ce min ki bari in ƙarasa sai ki kwanta. Dole na ƙyale shi ya ƙarasa shafa min man tare da ɗauko night gown ya saka min da kanshi. Sai da ya ga na kwanta na dunƙule a wuri ɗaya ina rintse idanuwana. Ji idan ya zauna a kusa da ni tare da faɗin sannu ko Allah ya sawwaƙa. Daga na ɗan murza ki sau ɗaya, wane irin ciwo ne haka kuma? Dan Allah ka fita, matarka tana jiran ka please. Ya ce in fita in je ina? A nan zan kwana, jiya amarya ta zan yi yau. Bude ido na ina faɗin yaya Abdulsamad dan Allah ka fita. Ka fa san hakan ba kyau don shiga haƙƙi ne. Hakan tunda ba lokaci na ba ne yanzu ka sani. Ido ya kura min sai na dukar da kaina ƙasa don ban iya haɗa ido da shi yinin yau. Wani irin kunyar shi nake ji. Can na ji ya ce kora ta kike ko me? Na ƙara ɗan maraicewa cewa ina faɗin ba wai korarka nake ba, ka san fa hakan da kake yana iya kawo rashin zaman lafiya a gidan nan. Dan za ta ɗauka wani abu muke ƙullawa. Ya ce ko dai fushi kike da ni ne Dida? Ki yi haƙuri don Allah, dama dole ne zaman aure sai an cimma wannan ranar. Shiru yana kallon yanayin da nake magana in serious, ya ɗan jima a zaune bai yi magana ba. Sai ɗan wani lokaci na ji ya miƙe yana faɗin take care, zan tafi, Allah ya sauka. Ciki ciki na ce amin, ya fita. Ajiyar zuciya na sauke ina gyara kwanciyata da kyau tare da lumshe idanuwana. Ina jin wani iri a raina. Barci na son ɗauka ta na ji muryar Maryam a kaina tana faɗin ki tashi Kadi ki ɗan sha tea ko za ki ji nauyi a cikin ki dan Allah. Ido na buɗe ina ba ta fuska tare da faɗin Maryam wallahi bakina ne ba daɗi, bana jin zan iya cin wani abu a yanzu. Ƙafata ta ja da ke saman gadon tana faɗin don't be lazy, tun yanzu mijinku mai ƙarfi ne, in kin ce haka za ki dinga yi ai kuwa aiki ya same ki Kadi. Don ko gobe ma ƙarawa zai yi ba fashi. Da sauri na ɗago ina kallon ta tare da watsa mata harara ina faɗin tun daga ni jaka ko me. Ni wallahi yanzu ko muryar shi na ji tsoro nake ji. Daurewa kawai nake yi.
Dariya ta dinga yi tare da faɗin, ka je ki, inda ana jin tsoron maza haka ai da ba a haife mu ba yanzu haka. Na ce wasu suna tausayawa, ai ba irin nashin nan ba gaskiya. Ta ce ke dan Allah kin fiye raki wallahi. Dama masu bakin na haka kuke da shegen raki ai. Wallahi kada ki bari ya gano kina da rauni a wurin nan. Dan dai kar ta zo ta bi ki fada a gurin shi kan, dan wannan abin da kika raina. Miƙo min tea ɗin ta ta kafe ni da ido, dole na daure na sha fiye da rabi na miƙo mata kwaf ɗin. Na ɗan zauna don ya faɗa min kafin in kwanta. Mun daɗe muna hira a gurin kafin mu kwanta. Yana shiga fat ɗin shi ya rufe ƙofar ɗakin shi da ke ruwa ya shiga ya watsa ma jikin shi ya fito. Nafisa tana kula da shi, tana ganin ya fito ta yi saurin komawa ta shirya zuwa ɗakin nashi don ta shirya ba shi haƙuri a cikin daren nan. Ƙofar ta tura ta je mishi ki ta shiga ɗan bubbuga ƙofar a hankali. Yana daga inda yake tsaye yake tambayar waye, ta ce ni ce, buɗe min mana. Tsaki ya ja mata ya ƙyale ta a wurin ya ci gaba da shirin kwanciyar da yake yi. Ta ƙara buga ƙofar, bai sa ya je ya buɗe mata ba, sai ma hawa gadon da ya yana kashe wutar ɗakin don ya kwanta. A nan ya fita batunta tare da shigewa bargo don ya huta. Barci yake son yi sai dai tunanin duniya ya hana shi a lokacin. Al'amarin Nafisa ne ke damun shi a rai. Duk abin da yake wannan damuwar na mishi yawo a zuciyar shi, daurewa kawai yake yi. Abin yana damun shi sosai a rayuwar shi. Duk yadda ake son mutum da haƙuri da iyalan shi, yana iyakar haƙuri da Nafisa. Amma ita ba ta ganin hakan da yake mata. Sai ƙoƙarin ɗaukar shi macuci mayaudari da take yi, shi bai ga wani abin da ya mata ba. In ma cutarwa ne, Fati da Khadija yake cuta. Dan tana da motar shiga, amma Fati tun zuwan da ya yi bikin ƙannenta motar ta ya samu matsala bai sa an gyara mata ba. Kuma yana sane da hakan. Ga wannan yarinyar shige da ficen da Nafisa ke yi a cikin dukiyar shi bai taɓa tsone mata ido ta yi mishi gori a hakan kan hakan ba. Kafin barci ya ɗauke shi ya yi tunani kala-kala a wurin kafin barci ya sace shi. Ya manta da komai da ya faru a wannan wurin. Washe gari bayan ya sallar asuba bai kwanta ba, yana zaune yana addu'a a gurin da neman mafita ga Allah akan damuwar shi. Sai da rana ya ɗan haska ne ya ɗaga ya sako daga sama zuwa fat ɗinmu don ya duba jikin nawa, ya samu ƙofar mu yana a rufe. Ba a buɗe ba ya knocking ya ji shiru, hakan ya sa ya gane muna barci har lokacin. Dan da mun buɗe mai. Fat ɗin shi ya koma ya shiga wanka ya kintsa cikin ƙananun kaya kamar kullum. Yana shirin fita ne ya ji an turo ƙofar ɗakin. Ba sai ya juya ba don yanzu ya fara bambance yanayin shigowar mu ɗakin. Dan zai fahimci wasu abu ga yanayin kowaccen mu. Samad ina kwana, ta ce mai daga inda take tsaye. Ta kasa ƙarasowa inda yake. Lafiya, ya amsa mata fuska a ɗaure. Dan Allah na zo ne dama in baka haƙuri ga abin da ya faru jiya. Kuskuren fahimta ne wallahi. Idona ya rufe ina ganin kamar wani abu ya faru ne a tsakaninku a lokacin. Ashe ba haka abin yake ba, don Allah ka yi. Katse ta yi da faɗin idan ma wani abu ya faru a tsakani na za ki hana ni, ba matata ba ce ba ita kamar yadda ke ba kike matata? Ko an samu dokar cewa da ke kaɗai zan zauna in dinga mu'amala in bar sauran na in bar sauran? Na gaji da wannan halin naki Nafisa, ba zan iya ɗaukar shi ba kuma. Da yake shiri take so a lokacin sai ta kwantar da kai tana ba shi haƙuri. Dan dai kawai ya ƙyale su ita da ‘yan uwanta a gidan. Duk faɗan da ya ranar bata ba shi ƙwaƙƙwarar amsa ba don gudun abin da zai jawo mata. Fita ya yi ƙarshe daga ɗakin, duk da bai taɓa gani nadama ta irin haka ba, amma bai sa ya nuna mata ya haƙura da buƙatar ta ba. A falo ya same mu ina kwance, Maryam tana haɗa tea a kofi. Shigowar shi fat ɗin Maryam ta ruɗe ta shiga gaida shi. Daga inda nake zaune gaida shi tare da faɗin ina kwana, ya ce lafiya, ya jikin naki? Na ce da sauƙi. Cikin lumshe ido. Kin sha magani? Ya tambaya yana mai ƙura min idanuwan shi. Yanzu zan sha idan na karya. Na zo ɗazun ba ku buɗe ba. Ba mu daɗe da tashi ba na bashi amsa, ya ƙaraso gab da ni yana taɓa jikin nawa tare da faɗin zazzaɓin ya wuce kenan ko? Kai na gyaɗa mishi alamar i. Dan magana ma nauyinsa nake yi a lokacin, ya ce raguwa kawai, zan so in ga ranar haihuwarki. Ban ba shi amsa ba don Maryam da ke falon ta gama haɗa min. Tana miƙo min kofin za ta shige, ya ce Maryam, da zan ɗan samu ruwan zafin nan yanzu da na sha kafin in fita. Ta ce to bari in haɗa maka. Sai lokacin ne ƙwaƙƙwarar magana na ce haba Maryam, kada fa yin hakan ya jawo mana matsala kuma. Kin dai san halin matar shi da kishi. Zama ya a kusa da ni na faɗin ke ba kya kishin nawa ne ko me? Dan na gani a idonki yanzu haka. Dariya Maryam ta yi ta shige kicin ta bar mu a wurin. Ƙoƙarin taɓa ni yake yana kaucewa tare da faɗin yaya Samad ka bari don Allah. Da sauri ya ce what? Ke ma za ki bi jahilcin Nafisa ne kina kira na da Samad?
Bayan kin san ma'anar sunan? It's better idan za ki fara kirana da wani sunan na daban ba wannan ba. Dan kin san mai sunan haukanta ne yasa take kirana da hakan. Na sha warning ɗinta ta bari ta ƙi ne. Maryam ce ta fito kicin ɗin riƙe da tire a hannunta wanda ta shiryo mishi kayan karyawa a ciki ta ajiye a gabanmu. Yunkurawa ne na miƙe don in haɗa mishi, ya ce zauna abinki, na hutar da ke na yau, zan haɗa da kaina. Kallon yadda yake haɗawa nake yi har ya gama ya fara kurɓa a hankali ya ɗago ya kalle ni yana faɗin ba za ki sha naki ba sai ya yi sanyi. Ɗauka ne na fara kurɓa na ji yana faɗin wani irin mota kike so a rayuwarki? Dan zan sa a duba muku. Na ce wanda kaga ya dace da ni kowane iri ne, na gode. Allah saka da alheri. Ya ce ba godiya a tsakaninmu. Dan ba zan iya biyan ku ba sai Allah. Bai daɗe a zaune ba ya kurɓe tea ɗin ya miƙe, kuɗi ya miƙo min. Na ɗago kai ina tambayar shi na menene, ya ce ki karɓa tukun. Na sa hannu biyu na karɓa ina sauraren shi. Kuɗin cefane ne da zaki da na sauran abubuwan da baki da shi a fat ɗinki. A shirya min abinci mai daɗi don Allah. Na ce amma sai na ga wannan kuɗin sun yawa a cefane kawai. Dan ni ina da komai a nan. Kalona yake daga inda yake tsaye yana faɗin no, haka ɗabi'a ta yake. Mai girki zan bata kuɗin da zai ishe ta lalurarta har ta amfana da sauran. Sai na dawo, ya ce da ni bayan ya tsare ni sai da ya ga na sha maganin. Tun da ya fita bai dawo ba, ga Maryam ta nace akan ita za ta wuce tun da na samu lafiya. Na kira shi a waya ya ce ta dakance shi ya dawo don Allah. Da taimakonta na haɗa girki, ta bani ƙwarin gwiwa zuwa gyara mishi part ɗin shi. Kafin 6 na kammala komai da zan yi a ɓangare na. Ko da shigo dare ya yi a lokacin, hakan ya sa Maryam bata wuce ba a ranar. Tun fitar shi ɗakin Maryam ta dame ni sai in je gurin shi kada in bar shi shi kaɗai a ɗaki. Na nuna mata tsoro nake ji wallahi, ta ce ba me zai miki yau bayan ya san baki da lafiya kuma. Haka dole na shirya na fita zuwa gurin shi. Na kai mai abinci, ban daɗe ba na dawo na ƙara shiryawa na yi mata. Sai da safe na wuce part ɗin shi. Su Nafisa suna zaune a falon, duk wannan sintirin da nake suna kallo na, tana ji kamar ta haɗiye ranta a lokacin. Na samu har ya gama ya kwanta ya kashe wutar ɗakin, ina ganin hakan. Na ɗauka ya yi barci, da sanda na isa bakin gadon na kwanta a hankali. Kada motsina ya tashar da shi. Tana tsaye a bakin windon ɗakin tana kallo na sanda na shiga ɗakin. Wani shu'umin murmushi ta sauke ta juya da sauri zuwa ƙarƙashin gadonta tare da jawo robar da ta saka. Wani kallon mamaki take wa kayan nata ganin yadda abin ya rikiɗe ya koma baƙi ƙirin da shi. Da fargaba ta ɗauka tana dubawa a hankali tana mamakin ganin sauyawar abin a ɗan kwanakin da ta ɗauka ba ta duba shi ba. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, sai dai bata sadu da ba ƙara haka shi tai kamar yadda ta saba hakawa a kullum. Na yau ma ya fi na ko da yaushe. Ta gama surkullenta ta kwanta tana murmushi a ranta tare da dariyar mugunta. Tana tunanin hakan barci ya gaba da ita. Jin saukar hannu a saman jikina yana gyara kwanciya tare da sauƙi ajiyar zuciya ya sa ni razana don tsoro. Muryar shi na ji yana faɗin kin cika tsoro Dida, ina kallon ki tun shigowar ki fa kamar wata marar gaskiya. Ai na ɗauka ba za ki zo ba ne in je in ɗauko ki a ɗakin. Sai lokacin na yi motsi tare da faɗin tunda kai ka fi kowa rashin ta ido. Matsayin na je ya yi cikin jikin shi, ina jin shi yana shaƙa ƙamshin gashin kaina yana sauke numfashi. Ya cire ribon ɗin da na ɗaura kaina da shi yana wasa da kitson da ke kaina a hankali. Na ji ya ce kitso yana ma mata kyau idan sun yi. Sai dai ku matan yanzu ba kwa son kitso na. Ba kwa son kitso na gani. Idan ba ma so da za ka ga na yi Idan ba ma so da za ka ga na yi ƙazamai ne da ragwaye kawai ba sa son yin kitso. Dan ƙiwa, amma kitso ai ƙara lafiyar mace ne da fitar surarta. A to sura ake fitarwa ashe, bari in fara duba in fitar miki da naki surar tun yanzu. Inda comment in faɗa miki ki gyara. Ji na ya kunna dim light ɗin ɗakin yana kallon fuskata, da sauri na rintse idanuwana daga kallon shi. Ina faɗin don Allah ka bari, ka san fa ban da lafiya yau. Ya ce ba mu da lafiya ai tare muke ciwon. Raki dai kika fi ni don ni ban nuna ba yinin yau fama ne da ciwon kai sosai wallahi. Na ɗan yi ƙoƙarin juyawa ina faɗin ba dole ba mutum ya dawo tafiya bai huta ba ya tsaya ja, sai na yi shiru. Matsayin ya sake yana faɗin na tsaya miki, ƙarasa maganar ki mana. Ban tanka mishi ba don jin yadda ya matse ni a lokacin a jikin shi, hannuwan shi na ji a sama na.
Ya ce, "Dida, me yasa kika cika raki ne ko tsoro haka da yawa? Wai ina bakin nan naki ya tafi ne mai tsiwar tsiya da faɗar baƙar magana yau?" Duk wannan abin yana magana kamar mai raɗa yana shafa kitson. Ni kuwa sai famar rintsa ido nake yi cikin wahala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.